Ba zan bar shi ba. Kashi na 29, wadda ya samu rubutowa daga Hajiya Bilkisu, Anti Bilkisu Bilin Gero. Ga mu cikin kashi na 29. Malika ta ce, "Babu inda zan je sai dai ita ta bar wannan wajen don ubanta. Akan me za ta fara duty kafin ni, bayan ni ya kamata na fara duty? Ba na son raini fa. Kwana biyun da kika yi kina dutyn ki kuma menene? Su kuma na menene?" Ta ce, "Yaushe ka raba mana dutyn da har na kwana biyun ina yi? Kana nufin kwana 2 da suka wuce wadda ko kula ne baka yin ba ne zaka ce na yi duty na?" Wani mugun kallo ya mata, zai yi magana Rayyana ta katse shi da cewa, "No, ka barta, she is right." Daga haka ta juya ta bar gurin. Malika ta bi ta da kallo rai a ɓace, ta ce, "Yaushe ta fara bokon da har za ta sa turanci a zancenta? Tsabar iya yi." Tana hakan ɗin kuwa tana ƙiyastawa a ranta. Lallai kuwa Muhammad yana cikin ɓacin rai, bai tsaya ba, ya koma daga cikin kafin Malika ta biyo shi ma daga baya. Rayyanat kuwa ɗakin Alawiya ta je ta ɗauko mami ta maida ta ɗakinta, ta zauna ba tare da ta damu da ƙwallar da ke zubar mata ba, saboda ta ji ciwon zagin iyayenta da Malika ta yi haɗi da jarababbiyan da ta kira ta da shi. Nan ta yi addu'ar kwanciya bacci ta kwanta abinta. Da misalin ƙarfe 12 sai ga Mani ya shigo ɗakin, ya same ta ta yi zufa saboda ɗakin ɗin babu AC. Ya kunna musu AC, ya je a hankali ya cire mata rigar saman nan na baccinta. Kallon fuskanta yake da matuƙar sha'awa idan tana bacci yayin da yake faman shafa ciki. Ya je a hankali kan goshinta ya mata kiss. Ya tashi zai fita kenan ya bar ɗakin, wadda lokacin da ya fita idonta na kansa saboda ta ji lokacin da ya shigo. Ji ta kamar ba rufe idonta ta yi kamar bata je shi ba. Washe gari tun da asuba ya je ya tashe ta ya wuce masallaci. Bayan ta tashi ta yi alwala ta yi sallah ne ta tashi Alawiya. Ƙarfe 10 ya samu Rayyana cikin kwalliyanta, sai kamshi take zubawa kamar wacce za ta je unguwa. Yana tsaye a jingine a jikin ƙofa, sai kallonta da yake cike da so da ƙauna. Rayyanar da take zaune a dressing mirror tana ƙara gyara fuskanta ta hango shi ta mirror tana kallon shi, ya ƙariso ya kwanta a bayanta, a hankali ya rungume ta tare da ɗora mata kiss a gefen fuska, suna masu kallon juna da murmushi ta mirror. "Kin yi kyau sosai ma Rayyanat," a hankali ta furta, "Na gode." Tashi ta yi ta mishi ina kwana. Bayan ya amsa gaisuwar ne ta, "Ya aka yi bayan kin san jiya na gaya muku a tare za a riƙa cin abinci, shine kika yi sa kuku ya kawo miki naki a ɗaki kika zauna ke kaɗai?" "Alawiya na sa ya kai wa abinci, rashin fitowa na kuma ban kammala shiryawa da wuri ba ne sai yanzu." "Ok, sorry, na ɗauka ko kin yi fushi da ni ne har na fara tunanin ta yadda zan ba da haƙuri. Akan me zan yi fushi da mijina? To shikenan, a bar zancen, tashi mu je kar yunwa ya illata min ke da bebi na." Tashi te suka fito a tare, suna tafe Muhammad na cewa, "Haba dai, tsarin gidan nan da aka sauya, kai abin yayi, bai miki ba ne kam?" Kallon shi ta ce, "Yayi kyau sosai ma kuwa. Me ka gani?" "Gani ne tun jiya da kika ga gidan baki ce komai ba. Tsarin yayi, aikensa ma yayi, shi yasa na kasa cewa komai, amma dai cikin zuciyata na yaba da tsarin gidan ba kaɗan ba, sai da na ce Allah ya ƙara maka buɗi." Ya amsa da amin. Daidai lokacin da suka ƙariso gun dining ɗin, kowa ya ja kujera ya zauna, sun soma cin abinci. Malika da ke kusa da Man ta wuce jikinsa ta zauna, sai wani iya yi take yi tana ciyar da shi don kawai wai Riyana ta ji haushi. Riyana kuwa tamkar bata san da wani halitta a wurin ba, abincinta take ci hankalinta kwance, babu ma abin da ya dame ta. Damuwanta ɗaya kawai dai mami da take gurin tana kallon su, wacce bai kamata a ce tana kallon ire-iren waɗannan abubuwan ba, amma ko kaɗan bai bata haushi ba. Cikin hikima da dabara ya janye ta daga jikinsa ya ciyar da kanshi, saboda ya fahimci tana yi ne don ta ɓata ma Rayyanar rai, wadda ya ji daɗin ganin yadda ta nuna halin ko in kula, duk da dai ya san dole ranta zai ji wani abu. Bayan kammala cin abinci ne ya kai hannu zai ɗauki jakarsa da ke ajiye. Malika ta riga shi ɗauka, ta rataye jakar ta tafi da shi a jikinta, sai da ƙwarƙwasa take. Rayyanar dai bata bi kanta ba, hannun mami ta kama suka yi ɗaki. Da daddare bayan isha'i tana zaune a ɗaki tana ta koyar da su Alawiya da mami karatun Alƙur'ani mai girma, yadda ake fitar da kowane harafi da kuma kowane baƙi.
Su kuma suna sauraron ta, idan ta gama su karanto mata, duk inda suka yi kuskuren fidda harafi ta gyara musu. Tsawon lokaci man yana tsaye bakin ƙofar ɗaki yana kallon su yadda yana sauraron kira'ar Rayyana wadda ke shiga kunnensa da daɗin sauraro. Ji yayi ta ƙara shiga ransa, ya ƙara santa, yana ji shi kam dai ya gama sa'a da uwar 'ya'yansa a duniya, mace ta gari. Gyaran murya ya haɗi da sallama, Rayyana ta amsa sallamar ɗin tana mai kallonsa. Murmushi yake mata har ya ƙariso ya zauna dab da ita. Ya zauna a ƙasa kan darduman da take zaune. Sannan Mami da Alawiya suka gaida shi, ya amsa musu yayin da Alawiya ta ja hannun Mami suka fice. Rayana ta gaida shi cikin sakin fuska, shi ma ya amsa a sake yana mata kallon ta cike da so da ƙauna, hannunta yana riƙe cikin nashi. "Karatunki da daɗi, Rayyanat." Murmushi ta ce, "Zolaya da yake nan kake so?" Ya ja hancin ta ce, "Babu zolaya a nan, gaskiya na faɗa, don haka yau sai kin koya min ƙira'an nan taki mai daɗi." Ya faɗi haka tare da jawo ta zuwa jikinsa, ya ɗauki ƙur'anin da ke ajiye kusa da ita ya buɗe. "To ki karanta min na ji, ina sauraron ki." MK kenan. "Ni ban ce ka koya min karatu ba da naka ƙira'an da na ji, sai kai ne zaka ce in koya ma?" Ya ce, "Yaushe kika taɓa ji ina karatu da zaki ce kin ji ina yi?" Ta ce, "Ai lokacin da muka tafi Mumbai a India, idan muna sallar asuba ina jin yadda kake karatu." Ya yi murmushi ya ce, "Oho, to ai wannan iya wayannan surorin da kika ji na yi a sallan su na riƙe, don haka sai kin koya mini." Duk da shi kanshi ya san ya iya karatu, karatunsa na masa daɗi, amma yau da ya ji na Rayyana na daban ne, domin wani irin nutsuwa da yake sauko masa, ya ji daɗi ba kaɗan ba. "To shikenan, karanto min ko da aya 5 ne ki ƙara mini." Ta san da gaske yake zancensa, hakan ya sa bata babu wasa ta buɗe ƙur'anin ta fara karanto masa. Sai dai yana sauraron ta haɗe da limshe ido har sai da ya ji ta dasa aya ta tsaya, sannan ya buɗe ido. "Bacci kake ji ne?" ta tambaye shi. Muhammad da ke kallon ta cike da so da ƙauna ya ce, "Ba bacci ba ne, jin daɗin karatun ki ne." Ya faɗi haka tare da rufe ƙur'anin ya ajiye gefe, riko ta ce, "Na ji jikinki da zafi, me ke damunki?" Shiru ta yi, ita kanta ta san bata san abin da ke damunta ba, kawai dai ta san bata jin daɗi ne. Yanayin jikinta ɗin yana zafi lokaci zuwa lokaci. "Kin yi shiru, gaya mini, baki da lafiya ne?" "Lafiya ta ƙalau." Ya shafo cikin ta ya ce, "Yaya baby na kuma?" Ta ce, "Su shi ma haka." Ya ce, "Good, to bara na je na watsa ruwa tukunna sai na dawo." Kenan tun daga dawo baka je ka watsa ruwan ba? "Na zo dai na ganki ne tukun." Ta ce, "Amma dai ba dai tun fitar ka na safe sai yanzu ba." Ya ce, "Aiki ne ya riƙe ni a asibitin, shi yasa ina da majinyata da yawa." "To sannu, na ɗauka ko dawo ka dawo ma baka samu fitowa ba ne." "Ina fa, ina aiki ne, aiki ne bai bar ni ba sai yanzu, baki ɗaya jikina ya gaji, ciwo yake mini, ga baccin da nake ji." Ta ce, "To idan ka watsa ruwan ba sai ka sha magani ko za ka ji jikin naka ya warware ba." "Haka ne Rayyana, to bara na je." Nan ya tashi ya fita, ta bi shi da kallo har ya fita, ta kirawo Mami da Alawiya suka ci gaba da karatunsu. Bayan sun gama karatu ne Alawiya ta je ɗakin ta, Rayyana ta yi wa Mami wanka, ta mata shirin bacci, ita ma ta je ta yi wanka. Wasu lokacin da ta fito Mami har ta yi bacci, hakan ya sa ta gama shirinta na bacci, ita ma ta kwanta tare da kashe musu wutar ɗaki. Bayan bacci ya kwashi Rayyana ne Muhammad ya shigo ɗakin ya taɓa jikinta, ya ji dai jikinta ƙara zafi yake fiye da ma na ɗazu. A hankali ya zauna bakin gadon yana shafa goshinta, ya ji jikinta ko ina yana ƙara zafi. Kallonta yake yana ji kamar ya tashe ta ya bata magani, to sai dai baya son farkar da ita daga bacci, hakan ya sa ya tashi ya fita. Sha ɗaya sai gashi ya kasa haƙuri ya sake dawowa da ledar magani a hannunsa da goran ruwa haɗi da kofin glass. A nan yake a tsaye a jikin wurin. Ya buɗe magungunan ɗin ya ajiye da goran ruwan ɗin, ya tsiyayi ruwan a kofin ɗin. Yana hakan ne kuwa ya ji motsi a tafi a bayan shi. Juyawan da zai yi kuwa kofin glass ɗin ya ƙwace ya faɗi ƙasa ya tarwatse. Ƙaran fashewan glass ɗin ne ya sa Rayyana ta tashi a firgice za ta yi ihu, ya saurin rufe mata baki ya jawo ta jikinsa. Ta ƙara ruɗewa tana ƙoƙarin ƙwatar kanta ne ya je setin kunnen ta ya ce, "I'm sorry Rayyanat, ni ne." Ajiyar zuciya take fitarwa a hankali a hankali tare da ƙara ƙanƙame shi, sai sauke numfashi take tamkar wacce ta yi gudun ceton rai. Muhammad ko sai shafa bayan da yake a hankali inda ya soma jin saukar hawaye a ƙirjinsa. Ya yi saurin ɗago fuskanta yana share mata hawaye tare da faɗin, "Ki haƙuri, na tsorata ki da yawa ko?" A hankali ta koma kan ƙirjinsa ta mai da kanta, muryanta can ƙasa ta ce, "Kaina ne ke ciwo, kuma abu ne na ji Ya shige min ƙafata. Ya kai hannu ya kunna wutar ɗakin, ya riƙo ƙafarta zai cire mata glass ɗin da ya fito wadda ya shige kafanta. Sakamakon razana da ta yi, ta sauko ƙasa daga gadon, ta yi saurin riƙe masa hannu. Cikin murya mai kama da ta kuka ta ce, "Ka bari zan cire da kaina." "Ki bari in cire miki, ba na son ki je baki cire shi da kyau ba, ki bar saura a jikinki." Babu yadda ta iya, gyaɗa masa kai ta yi haɗi da ɓoye fuskanta a ƙirjin shi. Ya kai hannu cikin hikima da dabara ya cire mata glass ɗin nan a hankali ba tare da ya karye a jikinta ba. Ya zaro farin hankicif ya ɗaure mata kafar saboda jinin da ke fita. A lokacin ta ɗago daga kan ƙirjinsa haɗi da share hawayen da ke fuskanta saboda kukan da ta yi a lokacin da ya cire mata gilashin ɗin. Ya maida ta ƙirjinsa, ya kai hannunsa yana shafa bayan ta haɗi da mata sannu. Ta lafe a jikinsa tana ƙoƙarin komawa bacci. Ya ɗago ta ya ce, "Kar ki bacci, shan magani zaki." Ba musu ta gyaɗa masa kai. Ya kawo ledar magungunan ya ɓalle ya bata ta sha, daga nan ta koma bacci. Shi ko yana durƙushe a kan gwiwansa gefen gado yana shafa goshinta a hankali haka. Ya ce, "Ina ke miki ciwo?" Ta faɗa masa. Ce shi kenan zai sauka tun da kin sha magani, amma baki jin yunwa ne? Ta ce, "Ba na ji." Ta faɗi haka tare da rintsa idanunta a hankali. Shi kuma daga haka bai ce mata komai ba, sai hannunsa da ya kai kan cikinta yana shafawa yana hura mata iska a goshi. A haka har bacci ya ɗauke ta. Ya tashi daga durƙushen da yake, ya gyara wa mami kwanciyar ta, ya sa blanket ya rufe musu jikinsu, ya kwashe kofin da ya fashe ya sa a dustbin, ya goge wurin, sannan ya kashe musu wutar ɗaki, ya fita ya tafi ɗakinsa, wadda daga shigarsa ya tsaya idonsa na kan Malika da yake gani kamar yanzu ta kwanta, domin ba ma yadda ya bar ta ya ganta ba. Nan ya gama nazarinta, ya basar da ita, ya kwanta haɗi da kashe wutan ɗakin ɗin. Washe gari tun da asuba ya je ɗakin Rayyana da ya tashe ta tana ɗingishi ta nufi banɗaki, wadda Muhammad da ke tsaye ke kallon ta bai ji daɗi ba. A haka ya fita ya tafi masallaci. Yana dawowa daga masallaci bai zarce ko ina ba sai ɗakin ta. A zaune kan darduma tana riƙe da Ƙur'ani a hannunta, ta buɗe za su fara karatu. Tana ganin sa ta rufe Ƙur'anin ta ce, "Barka da asuba, ka tashi lafiya?" "Lafiya lau Rayyanat, ya kan naki, ya daina ciwo ko?" "Alhamdulillah, ya daina min ciwo." "To masha Allah, amma kuma kafar ki dai da na san yana damun ki ko? Dan na ga har baki iya taka shi da kyau." "Amma dai yanzu ba wai wani zafi yake sosai ba. Na yi alwala ne ma na ji ya sake mini, ba kamar lokacin da ka tashe ni ba." Tana magana ne yayin da Muhammad ya riko kafarta ya ƙara dubawa tare da faɗin, "To jira ina zuwa." Ya fita ba da jima ba ya dawo ɗauke da wani magani ya shafa mata a kafan, ya ce, "To ki bari ki yi karatun tukunna, zai watsake miki." Bata ce komai ba sai guntun murmushin da ta yi ta bi shi da ido cike da so ƙauna. Da daddare da misalin 9:30, Rayyana tana ɗaure da tawul iya cinya tana neman kayan baccin da za ta sa. Muhammad ya shigo ɗaki ɗauke da sallama a bakinsa, inda Rayyana ta kalle shi ta amsa. Bai ƙariso ba ya tsaya kamar mai fushi yana kallon ta. Ta ce, "Kai haƙuri, yanzun nan gani nan zuwa, kaya kawai zan saka." Bai ce komai bai ƙariso gurin ta ya rungumo ta ta baya. Bakinsa saitin kunnen ta ce, "Na ka gudewa Rayyanat, amma ke sai jamin aji kike kamar na miki wani laifi." "Ni baka min laifin komai ba, shine kika bar ni tun ɗazu ina ta zaman jiran ki." Ta ce, "Kai haƙuri, to ka zo ka zaɓa min kayan baccin da zan samu tafi." Nan ya ciro mata wata 'yar fitikar riga kalar pink mai matuƙar kyau wadda ta siyo a barta tun da suka je Dubai. Ya kai hannu zai zare mata tawul ɗin nan, ta yi sauri riƙewa ta karɓi rigan, sai murmushi take tana kallon sa ta ce, "Ka bari na je ɗaki na shirya." Muhammad ya ce, "A'a, jiki, yau dai zan ga ƙarewar ɓoyen jikin nan, ɓoye min jikin nan da kike, don yau ba zan ma kashe wutan ɗaki ba." Dariya ta yi ta ce, "Da wasa dai kake, kai ma na san hakan ɗin." Nan ta wuce ban ɗaki ta sa rigarta ta fito. A yangace ta kama gefen rigar ta tsaya ta ce, "To ya ka gani?" Ya ƙariso gurinta ya rungume ta tare da ɗora mata kiss kan goshi ya ce, "Sosai ko kin yi kyau." Kamar da shagwaɓa ta kalle shi ta ce, "To rigar fa baka ce na iya zaɓen ta ba fa." Sai da ya dariya ya ƙara jan hancin ta ɗauke da murmushi ya ce, "Kin iya zaɓe mai Rayyanat, kuma rigar ta yi kyau sosai, amma fa kin fi rigar kyau." "Da gaske? Allah kuwa? To na gode. Sai ka jira yanzu in sa hijabi mu tafi." "Me za ki da hijabi kuma? Babu wani batun hijabi." Take ya ɗauke ta cak Zai fito da ita kenan wadda Malika tun ɗazu take laɓe a bakin ƙofa tana kallon su, ta yi saurin barin gurin. Rayyana ta ce, "A'a, wallahi da gaske nake, rigar bata fi ka bata fi ta kasa ne a haka ba, dole zan sa hijabi, ba zan iya fita da ita a haka ba." Ya sauke ta tare da faɗin, "To na je, sa hijabin mu je." Nan ta je ta sa hijabi suka fito, Muhammad na rungume da ita har suka isa ɗakin shi. Washe gari da misalin 10 na safiya, Rayyana ta ci kwalliya abinta cikin wata atamfa ta riga da siket da suka yi ɗas a jikinta. Ta kara ɗaurin ɗan kwalinta mai kyau, tana rataye da jakar Muhammad da ke rungume da ita a gefen jikinsa. Yana sanye da kaya ruwan milik, dukansu sun yi kyau ba kaɗan ba, sai kamshi suke zubawa. Sun fito daga ɗaki suka wuce Malika da ke zaune a falo. Suna kaiwa ƙofar fita daga falo ya tsaya cike da murmushi yake kallon Rayyana da ya ce, "Mai Rayyanat, ba sai kin fita waje ba, dama bana so ki wahala kuma bana so kowa ma ya kalle ki. Je ki kwanta ki huta, sai na dawo." Limshe ido ta yi haɗi da sakar masa lallausa kuma tattausan murmushi, ta miƙa masa jaka ya karɓa tare da ɗora mata kiss kan goshi, ta maida masa da martani. Ya shafi cikinta haɗi da ya mata bye bye, sai na dawo. Bye bye ɗin ita ma ta yi mishi tare da cewar, "Allah ya tsare min kai, ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya." Ya ce amin, ya fice. Juyawa ta yi za ta yi ɗakin ta, Malika ta gani a tsaye a gabanta. Ta tsare ta da mugun kallo ta ce, "Ina mai umartar ki da ki gaggawar fita daga rayuwar Maiman ɗina, idan ba haka ba sai na illata ki, na sa kin yi babbar nadamar sanin Maiman na da kika yi a rayuwarki. Domin ba a yi wata ƴa macen da za ta raɓe shi na bar ta ba, bare kuma ba gidajiya ƴar ƙauye ƴar matsiyata irin ki. Ko kashe ki ne na san na kashe banza, domin babu mai tsaya miki." Ƙururar yana ta tana kallon ta wacce ranta na ɓace, ta raɓa gefenta ta wuce. Malika ta bi ta da ido, ji take kamar ta je ta fisgo ta ta mata shegen duka, amma tana gudun haɗuwarta da Muhammad wadda ta san zuciyar shi ba kaɗan ba. Babu abin da ya fi so da ƙauna a rayuwarsa irin ya ga ya samu ɗansa na kansa. Ganin Rayyanan na da ciki yanzu in ta taɓa ta, Sake-sake kala-kala ta yi a ranta na hanyar da za ta bi ta sa Rayyana ta bar gidan nan da kafanta. Ta tafi kuma tafiya na har abada ba tare da an zarge ta ba. Rayyana na shiga ɗaki kuwa Mami ne ta shigo a guje, sai dariya take, ta je bayan ta ta ɓuya. "Anti, ki ɓoye ni, muna wasan ɓuya ne da Alawiya." Kafin ta ce komai Alawiya ta shigo ɗakin ɗin, inda Mami ta fita a guje ta bar ɗakin ta bi ta, sai sautin dariyar su kake ji. Ɗauke da murmushi Rayyana ta girgiza kanta ta ce, "Au, an gamu kenan. An haɗu da an dace." Zama ta yi bakin gado, ta jawo wayarta da ke gefe guda, ta kira wani nata da ta sani, ta musu gaisuwar Juma'a. Bayan ta gama wayar ne tana jin bacci, bacci na fuskanta, ta ɗan kwanta, ba da jimawa ba ko bacci mai nauyi ya kwashe ta. Ta yi bacci ba kaɗan ba, wadda tashinta daga bacci ne kawai ta cire kayan jikinta ta je ta watsa ruwa, ta fito ta yi shirinta a doguwar riga na material lace mai matuƙar kyau mai ƙyalƙyali, light brown ne. Shigar ya yi matuƙar kyau, rigan ya kama ta sosai. Ɗaurin ɗan kwalinta mai kyau ya ƙara fito mata da halittan fuskanta. Ita kanta har mamakin ganin yadda ta yi kyau da kuma ta iya ɗaurin nan take yi. A baya dai bata iya hakan ɗin ba. Mami ce ta shigo ɗaki ta kalli Rayyana da take feshe jikinta da turare ta ce, "Kai anti, kin yi kyau fiye da kwalliyar ɗazu. Hala da ya fita zaki?" Rayyana ta ce, "Babu inda zan je, mami." "To amma kuma wannan kwalliyar da kika yi, wannan wanka har da canza kaya haka, ɗazu fa da safe kin yi wanka." Mami kenan. Cewar Rayyana wacce ta ja hannunta suka zauna suka sauko ƙasa kai suka samu kuku ya gama jera abinci a dining table. Yana jiran kawai wacce dama ta zo ta duba ne, karar sai Muhammad ya dawo ba a kammala jera komai bai zo yana magana, gashi yau Juma'a ne. Yana Juma'a in ya dawo gida baya ƙara fita. Nan suka zauna suna nan, bayan sun gama duba komai suka haura. Suna haura ne suka ji ƙaran buɗe gate. Mami ta ce, "La yaya ya dawo." Daga haka bata jira Rayyana ba ta juya a guje. Jin kaɗan sai gashi sun shigo da Muhammad yana riƙe da hannunta, yayin da ɗayan hannun su ke riƙe da jakarsa. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta karɓi jakar, shi ɗin ma da murmushi yake amsa sannu da zuwan da take mishi. Rayyana tana gode, wadda shi ma a hakan ɗin kuwa. Mami ne ta karɓi jakar daga hannun Rayyana tare da faɗin, "Anti, kawo na kai masa ɗaki." Rayyana ta ce, "Za ki iya kuwa?" "Eh anti, zan iya mana. An ki riƙe da kyau to." Ta amsa jakan nan ta wuce, kamar jira yake yi kuwa ya jawo ta jikinsa ya ce, "Wannan kwalliyar haka ina kike so mu je?"
Ko masallacin ne baki so na tafi? Ta ce, haba dai, wane ne? Abinci za ka fara ci kafin ka je ka yi wankan Juma'a. So don haka mu je na baka abinci tukunna. Ta ja hannunsa suka yi dining ɗin. Sun zauna kenan sai ga mami ta dawo, inda ya ce, "Mami, ki gaya wa antinki Malika ta zo mu ci abinci." Ta wuce da gu ɓangaren Malika, sai gashi ta dawo ta ja kujera ta zauna. Bayan Malika ta fito sun fara cin abinci. Muhammad sai kallon Rayyana da ke da murmushi a fuskansa, ita ɗin ma kallonsa take da murmushi mai cike da so da ƙauna, saboda ƙafarsa da yake harɗe da ƙafarta ta ƙasa yana shafawa, har ita ɗin ma ta soma ramawa, wanda abinda duk suke yi Malika tana lura da su. Lekawa ta yi ta ga wasan da suke yi ta ƙasa da ƙafafuwansu ta ƙasan tebur ɗin. Da ƙyar ta ga sun da ƙyar ta iya daurewa suka kammala cin abincin, ta tashi tamkar wata zakanya za ta bar gurin, ta jiyo tana kallon su cike da wani irin yanayi da ɓacin rai. Sai da ta yi nisa ta dawo ta ce, "Zan je gida." Daga haka ta yi magana ran ta ɓaci, ko kallon ta bai yi ba ya ce, "Sai kin dawo." Daga haka ya ja hannun matarsa suka yi ɗaki ba tare da ya jira abin da Malika za ta ce ba. A ɓangaren mami kan dama suna gama cin abinci ta bar wurin. Suna shiga ɗaki ta cire masa kaya, ta ja shi ban ɗaki ta yi masa wanka. Suka fito tana shafa masa mai, ta ciro masa kayan Juma'a, wani tsadadde kuma haɗaɗɗen farin yadi ne mai laushi da kyau wadda aka yi wa aiki da light brown. Ta ciro masa hularsa mai kalar aikin kayan, takalminsa ma kalar aikin ɗin da aka yi light brown ne. Bayan ta gama shafa masa mai ne ta sa mishi kaya, ta shirya shi tsaf, ta feshe shi da turare, sai kallonsa take dan ba ƙaramin kyau yayi ba, saɓanin kayan da ya fi yawan sawa, coat ko kuma ƙananan kaya, bai cika sa manyan kaya ba. To yau dai ya yi matuƙar kyau ba kaɗan ba. Ta feshe shi da turare, ya karɓi turaren ya fesa mata a wuya haɗi da limshe ido a hankali ya ce, "Wannan kallon na menene?" Sai da ta je ta kwanta a jikinsa sannan ta ce, "Kamin kyau ne ba kaɗan ba." Ya shafo bayan ta ya ce, "Aikin fi ni kyau, dan yau da ƙyar ma in zan iya tafiya masallacin nan." Ta ɗago ɗauke da murmushi a fuskanta tana kallonsa ta ce, "MK, ka cika wasa fa da zolaya, don haka lokacin sallah ya kusa, maza ka tashi ka tafi, za ka yi bayani ne in baka yi sallah ba. Don haka ka tashi, na maka babban tanadi, ka shirya, in ka dawo daga masallaci za ka yi bayani." A shagwabe da kalle sa ta ce, "Ni dai ka je ka dawo, kwaɗayin fita ma nake ji, ina so mu ɗan je yawo." Murmushi ya yi tare da jan hannunta suka fita, ta raka shi har bakin mota ta dawo, ba ta zarce ko ina ba sai ɗakinta. Lokacin da ya dawo daga masallaci ya same ta ta idar da sallah tana linke hijabi ne. Ya kwanta rigingine kan gadonta, ya mai da hannunsa baya ya yi filo da su haɗi da limshe idonsa. Rayyana ta zo ta zauna kusa da shi a hankali haɗi da hura masa iska, ta ɗora hannunta kan sajen fuskarsa wanda yake cike da kasala. Ya buɗe idonsa ya riko hannunta, ta ɗora hannunta kan sajen fuskan nasa yana kallonta kafin ya sauke idanunsa kan cikinta. Ya tashi zaune haɗi da zagayo da ita jikinsa, yana shafa cikinta tare da cewa, "Ya yara na suke? Na ga kamar bebin nan sun rage girma yau ɗin nan, me yake damun su ne?" Ta ce, "Rigar ce kawai ta ɓoye girman cikin, shi yasa kake ga sun rage girma, shi yasa nake jin daɗin wannan kayan." Ya ce, "Ashe shi yasa na ga kina ƙara ɗinka ire-iren su da yawa kafin ma ki haihu kenan ki samu na sawa ko?" Dariya kawai ta ce, "Za su yi yawa tun da dai kaga ina haihuwa cikin nan ya wuce shi kenan." Ya ce, "Ai kuwa doguwar riga za ta fi daɗin sawa ga gun mai ciki in dai har irin jikinta irin naki ne. Kuma gashi naka kina buƙatar su kayan lefen da kike magana, idan cikin ya tsufa sai kiga kin nemi na sawa a cikin su ke rasa, duk kin yi duk sun miki kaɗan, sai dai bayan kin haihu." Ta ce, "To shikenan, idan cikin ɗin yayi ƙatoto kenan, ni na fi so fa cikin nan ya tsaya a haka ba sai ya wani ƙara girma ba." Ya kalle ta ba tare da ya ce mata komai ba, domin ya san cikin nan ba ƙaramin girma zai yi ba, tunda dai shi ya scanning ɗin abinsa ‘yan uku ne a cikin ɗin. Rayana ta ce, "Amma dai a ɗinka min ko kala uku ne a cikin zannuwan lefen nan, tunda dai ban ɗinka ko ɗaya ba dama." Ya gyaɗa mata kai ɗauke da ɗauke idanunsa da suka soma canza kala. Rayana da take kallon sa ta ce, "Ya dai kake limshe ido, bacci kake ji ne? Ki tashi mu tafi ɗaki na mu kwanta." A shagwaɓe ta ce, "Haba MK, ni da na ce maka za mu fita yawon zaga gari, wani irin yawon zaga gari? Babu inda za mu je, ki zo mu tafi mu kwanta mu huta. Ni dai yawo nake so mu yi mu miƙe ƙafa."
To shikenan, yanzu mu je, in nayi bacci na tashi sai mu tafi bayan la'asar, kin ga sai mu zagaya gari duk inda kike so, ko da ma guraren gidajen yan uwa ne. Tamkar za ta yi kuka ta ce, ni dai kawai ka tashi mu je cikin gari. Da ya ga tsinin hancin nan nata ya fara zufa ne ya ce, kar fa ki min kuka, don haka ki bari in tashi, in nayi bacci ko kaɗan sai mu tafi. Da sauri ta ce, har gidan inna za mu je ko? Ya ce, har gidan goggo ma za mu je. Kukan shagwaba ta fashe masa da shi don ta fahimci zancen nashi ma zancen fitan ne baya so, wasa yake mata. Ya yar dariya ya ja hannunta suka fito, sai kukan shagwaba take tare da roƙonsa ya ja ta har zuwa ɗakin shi, da kanshi ya rage kayan jikin shi. Zama ta tana kallon shi, ya dawo daga shi sai singileti da bobza, ya zauna kusa da ita yana shan ruwan gora mai sanyi da ya ciro daga firij ɗin ɗakin shi ya bata. Ta ce haɗi da maraice fuska ta ce, don Allah ya MK, mu ɗan je yawon nan mana, wai ma me yasa kike kwaɗayin fita ne yau? Da gaske wai kina buƙatar mu fita? Amma dai ban da gidan inna, don na san faɗa kawai za ta yi miki, kin dawo da kwana 2 har kin fara fita. Ki bari zuwa sati 2 haka tukun sai na kai ki, kin ji ko? Murmushi ta yi tare da rungumar shi ta ce, to na gode. Nan ta ji hannun Muhammad yana zuge zip ɗin rigarta, ta ɗago ta kalle shi ta ce, bacci fa kace za ka yi, kuma ka zo kana ƙoƙarin cire min kaya. Idanunsa cike da sha'awar ta ya kalle ta ya ce, har yanzu ke yarinya ce, ban san me yasa baki gane bambancin sha'awa da jin bacci ba. Shagwaɓe fuska ta tana kallon sa kafin ta ce, amma dai ai bata ƙarisa ba ta ji bakin shi cikin nata tare da kai hannunsa cikin rigarta yana wasa da dukiyar fulaninta. Ai bai sarara mata ba kuwa. Bayan la'asar ne suka sake wanka suka fito, inda yake sanye da fararen kaya daban ba na ɗazun ba, wadda ta fito sanye da baby pink, sai dariya take haɗe da ɗan gudunta, ba ta so Muhammad da ke biye da ita ya kama ta. Bata kai ga ko ina ba ya tafko ta zuwa jikinsa ya maida ta kan gado, ya kwantar da ita haɗi da mata rumfa. Zai kai bakin nata ta kau da fuskanta ta ce, MK, lokacin sallah fa yana ta ƙara tafiya, kana ta gajiyar da ni. To ai ke ce bana gajiya da ke, amma ai ka san ni kuma na gaji. Ta ce, MK kenan, me yasa ka fiye son zolaya ne wai? Au, so kike wannan karon na nuna miki cewa ba zolaya nake ba, bana gajiya da ke? Ya faɗi haka yayin da ya kai hannu zai cire mata ɗaurin tawul ɗin da ta yi, ta yi saurin cewa, a'a, yi haƙuri, wallahi har ga Allah na gaji. To shikenan, mu je mu yi sallah. Ni ba ni da abin sallah a ɗakin nan. Mu je na raka ki ɗakin ki, ki ɗauko abin sallan naki, sai mu dawo nan mu yi sallah. Kama hannunta ya suka fito, yayin da Rayyana take ɓangaren jikinsa suna tafiya sai shafa cikinta yake suna magana da dariya. Ba su ma lura da Malika da take falo ita da ƙawarta Fa'iza ba, sai kallon su suke yi, sai da suka ɓace wa ganin su. Fa'iza dai kanta na ƙasa ta kasa ɗauke idonta, domin ko ta jinjina wa kanta haɗi da faɗi, tab ɗijan. Lallai kam samun guri ya kai samun guri. Malika da duk kishi ya gama rufe ta, ta rasa ya za ta yi, ta ja hannun Fa'iza ta ce, don Allah ki tashi mu tafi, ba na son ganin dawowarsu. Suna isa ɗaki Fa'iza ta zaune, ta yi zaune tare da dafe kanta ta ce, menene kuma abin damuwa bayan kin san makomar 'yar banza? Wannan abin da kika gana baki lokaci kaɗan in kika yi aiki da shi, duk daɗewar nan, duk daɗewarsa ba zai wuce nan da kwanaki kaɗan ba za ta gama komai. Cikin nan kuma ba zai wuce watanni 3 ba nan gaba za ta haife shi. Malika ta ce, ga dukkan alama hakan ne, shi yasa na ji daɗin shawarar da kika bani. Dama ita ce mafi sauƙi, zan raba shi da ita har abada, sai har ma abin da za ta haifa ɗin ko abin da ke cikin ta ne ma ban sani ba. Kafin ta haihu zan aiwatar da komai. Fata na kawai a daidai lokacin da zan aiwatar da komai ɗin, lokacin da ta fara naƙuda ne ko kuma zuwa asibiti, lokacin da zan samu sauƙin hakan ɗin, buƙata ta za ta biya. Duk wani baƙin ciki na yi sallama da shi, domin da zarar na aiki da wannan tun ba a je ko ina ba komai zai daidaita. Haƙuri na yana so ya ƙare akan abubuwan da ke faruwa tsakanin shi da ita, musamman zumuɗin da yake a kanta. Ya soma kai ne makura ba kaɗan ba. Ki ji fa, wanka suka fito yanzu, wadda na tabbatar wani abu ne ya faru tsakanin shi da ita. Fa'iza ta ce, calm down my dear, ki bar ta, lokacin ta ne, lokacin da za ta gama ci, lokacin da za ki raba ta da shi yana nan zuwa, ki raba ta da kowa nata. Haka ne Fa'iza, na sani, amma fa abin da ciwo kawai daga sama wata banza can ta zo tana ƙoƙarin ƙwace maka miji, wai har a ce ko ranar girki na ya fi ɗoki a kanta.
Yana ta buƙatar ranar girkinta ya dawo daga ranar girkinta, dawowansa ma daga gun aiki daban ne. Ranar girki na ma in ya dawo sai ya je har ɓangaren ta kafin ya zo ɗaki na. Kai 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 kai, shikenan. Ban san yadda abin yake ba, amma ban san yadda zan miki bayani ba. Kwanan nan da kike gani haka abin ya kasance. Har kalanda na ajiye, na fara lissafi, so nake kwanan watan nan yana cika ko lokacin cin ubanta ne, wato na ganin cewa na raba ta da shi har abada. Yanzu so kawai nake ranar girki na ta zagayo na tambaye shi cikinta wata nawa ne. Dama zan fi jin daɗin ci gaba da ƙirga watanni kenan, haka ya fi mini. To duka duka dai nan zan dakata, mu je zuwa littafi na gaba wanda shi ma tare suke.